Wataƙila wannan manomin gwari ne.
To alhamdulillah, wannan ya nuna irin arzikin da Allah ya wannan yanki. Ga wani har yayi buhu buhu, tirela tirela na barkono, yana faɗan nawa zai fitar da zakka. Barkono yana cin abin da yake bushewa, kuma bayan ya bushe ba lalacewa yake ba, ana amfani da shi ne ma a matsayin bushashe, kuma ana amfani da shi a mahaɗin abinci waɗanda ake kiransa idam. To akwai abin da ake kira kutu, akwai idamu, wato kamar tuwo da miya. Miya ba za ta shawo ba sai da tuwo, tuwo ba zai shawo ba sai da miya, ba zai ciwu ba sai da miya. Wannan yasa kenan malamai suka ce kullum ma yuqtatu wa yuddakaru wa yuzanu, duk abin da ake ajiye shi, ake mai da shi abinci, ake sarrafa shi a yau da gobe, to wannan abin yana cin abin da za a wa zakka. Saboda haka sai ya zama shi yana cin abin da ake busar da shi, a yi shi buhu-buhu, kuma sannan a tara shi. To kaga a bisa wannan ma'auni, in kai buhu 10 akwai buƙatar ka aje buhu ɗaya. In kai buhu 100 akwai buƙatar ka aje buhu 10. In kai buhu 1000 akwai buƙatar ka aje buhu 100. Ya zama 10% na abin nan da ka samu. Da can malaman farko ba su ɗauka waɗannan abubuwa za su zama arziki ba, sai suka ƙi lissafa su a cikin zakka. Rake ma in ka duba cin babu zakka babu shi, saboda da ɗan takarda ake a gefen gona. To sai zama yanzu akwai ƙasa a duniya arzikinta kaf shi ne rake. Duk motocin da ka gani a ƙasar da gidaje da kamfaninnika da tafi da gwamnati, duk da rake ake yi. Masu arzikin ƙasa su ne masu rake, kamar Brazil misali. To sai ya zama in ka shiga wannan ƙasar, mai noman shinkafa da gero da dawa da masara da alkama su ne marasa kuɗi, masu noman rake su ne masu arziki. To da wani babban malami ya je ƙasa aka ce, akara makalla, mun ga zakkar gero da alkama da sha'ir, ba mu ga zakkar rake ba, kuma gashi arzikin ƙasar nan rake ne, shin za mu wa rake zakka? Sai ya ce ai annabi ta yi tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Daga cikin wasafin zakka akwai kau da talauci da karɓo abu daga masu arziki a mai zuwa ga masu talauci. To sai zama masu rake su suke da arziki, masu alkama su ne matalauta. Su da haka dole aka yi amfani da mazhaban Abu Hanifa da su suke bawa cewa idan karar rake ya zama arzikin guri, ana iya fitar da zakka a cikinsa. To idan ya zama cewa arzikinka, wadatarka, abinda Allah ke maka arziki da shi shine barkono, to sai ka fita a barkonan. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba barkonan za ka fitarwa ba, kuɗin barkonan. To a dai ai ba cinya ba kafan baya. Suka ce sai ka sai da barkonan, to a cikin kuɗin barkonan in sun kai nisabi, to su ne za ka fitarwa. To amma idan muka ɗauki wa atu haƙa yawma hasadihi, za mu ga cewa lalle abin da ya fi kwanciyar rai mutum ya fitar daga abin da Allah ya bashi din na barkono. In dai har ya kai adadin nan, ya kai ausaki, ya kai buhu 7.5 ne ina jin yake fa ake farawa da zakka. Shine ausaki dama, a ausaki 60 ne, 60 sau 6, 60 sau 5, 60 sau 5, kun ga 30 ke 300 kenan. To kaga ya kai 300, noman rani ne sai a fitar da 1/20, noman damuna ne sai a fitar da 1/10.
Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, sai suke kukan cewa an ma yarinya aure, mun kwanaki kaɗan an rasa kan gana al'amurinta, zama ya gagara. Sai wasu suke cewa ai aljanu ne, wasu suke cewa sihiri ne. Sai suka ce to an ga ta ɗan ba su shawara. Ko wasu alamu da za su iya gane da su matakan da su ɗauka.
Kun ga amfanin mata kenan masu training ɗin aure. Yanzu mu a Hizba in aka kawo mana mace ta ƙi zama aure, to akwai mata dattijai, sai mu tura ta cikinsu. Duk matsalar za su gano mana ita. ‘Yata, me ya faru? Me ya damuwarki? Saboda mace tana da kunya, wataƙila mai tambayan babanta ne, wataƙila mai tambayan malaminta ne. To ya za ta iya gaya masa wani abu da yake da zurfi a aure? Kun san akwai matsalolin aure, akwai na zahiri, Da ake gani da ido, akwai na ɓoye wanda ba gani da ido. Daga cikinsa akwai matsalar kwanciya. A matsalar kwanciya ɗin nan akwai matsaloli tili da ba a la'akari da su. Yanzu wata yarinya da ta zo ta ce, "Ni ba na son sa." Aka ce, "To kika bari aka yi auren?" "Eh, yanzu ba na son sa." Sai wata ta ce, "Ya nan yata, zo mu shiga ɗaki." Da ta je ta zauna dai ta hankali, sai ta fahimci mijin da yake ƙwararta. Ita ba mai sha'awa bace, ba mai buƙata bace, shi ko mai sha'awa da yawa ne, mai buƙata da yawa. Wasu lokutan kuma macence mai buƙatar da yawan, namijin bai da lokaci. To za ta iya gaya babanta wannan? Ta ce, "Baba, ba na gamsuwa"? Ba ta iya faɗa ba, amma sai ta ce, sai ta haukace a ce aljanu ne. To waɗannan matsalolin shine amfanin makarantar koyar da aure da kuma zauren sulhu. Ko da ba buɗe makarantar ba, a yi ƙoƙari ko a masallacin nan ne a samar da zauren sulhu tsakanin ma'aurata. A nemi ƙwararru, duk irin waɗannan matsalolin sun zo, ga ɓangaren mata, ga ɓangaren maza. In mace ce ta zo, je ki wajen malama, ga su can. In namiji ne ya zo, zo wajen liman. Da mutum huɗu da aka sa, duk sati za a dinga zama ana sauraron matsaloli na iyali. Wanda yake da matsala ya zo a bai shawara. To wallahi za ku ji matsaloli masu zurfi da ba ku sani ba game da matsalolin da ke sa mace ta ki zaman aure, kuma a ɗaura wa aljani alhaki. Ba ruwan aljani fa, ba wani aljani. Yanzu wasu matan da ake ta cewa aljana ce, ana mata aure zaka ji tsit. Ko wani zaka ga saurayi yana ta buge buge ana cewa ba shi da hankali, ana masa aure. Ai dama an ka daɗe ka daɗe baka yi aure ba, kwakwalwarka taɓuwa take yi, haukacewa kake yi baka sani ba. Ka je ka nemi ƙwararrun likitoci su gaya ma. So da haka kun ga Allah ya ba da lada. To saboda haka a samar da wannan zauren sulhu wanda zai dinga ba da shawara ga ma'aurata zai taimaka ƙwarai da gaske wajen sanin wannan. So kaga ba za a iya yanke mata hukunci cewa aljani ne ko ba aljani ba ne, tana so ko ba ta so, ta gamsu ko bata gamsu ba, ta ji daɗin zaman auren ko bata ji daɗi ba. Wani kuma yana da mugun hali. Wallahi akwai mutumin da zaka ya fito waje yana dariya yana murmushi, amma kuma takurawar da yake wa iyalinsa mai tsanantawa ne a gida. Sai ta ji abin ya ginshe ta. Kuma ɗan ana yana da wata khizana, wani ɓangare da Allah ya ware a cikin zukatan zuciyarsa, empty ne gurin, ba komai, amma yana tara damuwa ne a gurin. In ɗauko min kaza ya buge ta, sai ta tara, ɗauko min, shi yasa ake cewa ya tara shi. To wannan gurin ya taru ya cika, ba a zazzage shi. Wani fa ba zai ba matarsa dama su tattauna ko minti 2 ba, kawai yes or no ne a cikin gidansa. To ya buge ya mata ba daidai ba, bai tambaye ta ba, bata samu damar su tattauna ba, sai ta tara damuwa. To in ta sike fa mace, in ta sike, wallahi ba mai iya karkato da ita. So da haka abin da za a yi, duk sati ka ce wa matarka, wai akwai wata damuwa ne? Akwai wani abu da na miki wanda biki ji daɗi ba? In akwai shi mu warware, kake ka aje shi a ranke ta damun ki. Kuma su ga su da riko. Abin shekara 30 kai mata, in dai ba neman afuwa kai ba, tana nan riƙe da shi wallahi. Sai kun bata za ta ce, bayan ai malam shekara 30 da ya wuce ya taɓa min haka. Yana nan a riƙe, sai ka karkaɗe shi. In ba ka karkaɗe mata zuciyarta, tarawa take yi, ta tara ta tara har ta zo tana jin haushin ka ma. Wata rawa ya gari ma ka fita ta dinga cewa ma Allah saka ka dawo. To da dawarka musifa ce a gare ta. Saboda haka waɗannan ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tausayi, khairukum khairukum li ahlihi. Annabi ya ce duk wata nagarta da zaka nuna a duniya, ka fara nuna a iyalinka. Murmushi ne, dariya ce, kyauta ne, kyautatawa ne, ka fare ga matarka, dan ita ce abokiyarka ta kullun da kullun. Ba wanda ya san sirrinka, abinda matarka ta sani game da kai ko mahaifiyarka bata sani ba. Da akwai yanayin da matarka take ganin ka a ciki, duk duniya baka yadda kowa ya ganka a haka. Kaga wannan in ta zama bata fahimce ka ba, ka fahimce ta ba, akwai matsala. In baka mallaki wannan ka riƙe ta da kyau ba, ta ma tuwo, ta ma fura, ta ma kaza, ta ma kaza. To kaga akwai buƙatar A dinga zama ana warware waɗannan matsaloli, a daina bari suna taruwa. Wasu mata da yawa sun gudu sun tafi karuwanci, dalilin shine rashin samun tausasawa. Shi babanta dattijo ne, in ta zo ta ce an mata kaza, ba zai ce ke ko ma ki haƙuri ba, zai saurara ya ba da haƙuri ba. Sauraron ma magani ne. Yanzu da yawa sai ka ga ba wanda suke cinye mana lokaci irin mata. Akarama kalla, dan Allah, dan Allah malam, dan Allah ina son dan yi magana. In dan yi magana nan sai ta awa ɗaya, kuma wata tana gama magana ta wurke. Akwai wanda suka zo da matarsa akan wani kes, sai na ce a bata dama ta fara magana. Akarama kalla, ita magana dadewa take tana. Nace to kai za ta yi wa? Ta fara, malam ya mun kaza, na ce ɗaya, ya mun kaza biyu, ya mun kaza uku, ya mun kaza huɗu. Na ce to kin tsaya haka? Ta ce akwai wasu ma. Na ce ci gaba. Sai ta kawo, sai ta kawo, sai na fahimci wannan magana take hucewa take yi. Shi baya bata dama ta yi magana, ita ko magana cinta take a rai. Ka sa akwai lokacin da zaka ga wani in ya kuka to ya wuce abin, da ya zubar da hawaye to ya fitar da abin. Wani kuma ya magana ya caccaka, ya fushin, ya faɗan, ya faɗan, ya faɗan, ya ajiye zuciya to ya huce. Amma in ka bar abin a ransa yana jin magana tana da ciwo. An ce ciwon magana ya fi ciwon rauni. Ko magana aka ga mutum ta cinsa ya tara ma, wallahi ƙara ka sa wuƙa ka yanke shi jini ya fita. Shi sa annabi sai ya ce mai control ɗin kalmar mu, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, duk maganar da zai faɗa ya tabbatar alheri ce kafin ya faɗa. In ya san ba alheri ba ce, annabi ya ce ya shiru. Saboda magana tana jiwa mutane rauni. Wani da wasa, akwai wanda fa wasa suke da matarsa, wasa, ashe ya yi mata raunin da ba zai gyaru ba. Ya ita ya auro ta ‘yar talakawa ce, ya zo ya samu katon gida ya gina mata Abuja ya saka ta a ciki. To akwai ‘yan boys quarters ɗinsa a waje haka, ya shigo kicin tana girki, sai ya leƙa boys quarters ya ce kin ga fa banda Allah ya rufa miki asiri na aure ki, da fa yanzu a irin wancan gurin kike. Dan Allah wannan wasa ne? To akan wannan ba irin sulhun da ba nema, ta ce billahi la ilaha ba ta in shi ko arziki a duniya ba ta son sa, ita zai wulaƙanta. Ya ba da haƙurin duniyan nan, ya sa duk wanda zai ba da haƙurin duniyan nan, wallahi ba shirya ba, sai da aka rabu. Wani da wasa zai faɗi magana amma sai ta yi wa mace illa. Akwai wanda fa matarsa tun safe take kicin, ta yi girki, ta yi girki, ta gaji, ta gama, ta yi kwalliya, ga girki ga shi ta yi kwalliya, abinda take so shigo ta kai gaskiya fa kai ba dama. Ya ce da Allah ji baki kamar wani ƙato. La haula wala quwwata illa billah. Malam, akan wannan kalma ba zama sulhun da ba bai ki gyaruwa. Kai kana ɗaukan kalma da wasa, ba shi yasa aka ce a magana akwai baka ba, akwai bakan magana, akwai mummunan magana, akwai dogon magana, akwai gajeriya, akwai mai kiba, akwai siririya, akwai mummuna, akwai kyakkyawa. Ashe kaga magana ta yi kama da mutum. Wata kalmar fa sai ta haɗa yaƙi. Kalma ɗaya za ka fara a wani guri, wallahi sai ka haɗa yaƙi, a tashi a ta zubar da jini akan kalmar da ka faɗa. Ashe mutum ya zama yana da control ɗin bakinsa akan matansa da 'ya'yansa da iyalansa da jama'arsa, shi yafi komai alheri. To saboda haka in ba a samar da irin waɗannan kwamitocin ba, ba za a iya warware irin waɗannan matsalolin ba. Saboda haka liman, shugaban wannan masallaci, ya kamata tuna ga mata can masu ilimi, ga mata can masu shekaru, a kafa irin waɗannan zauren sulhu. An kaddamar da zauren sulhu a masallacin nan, duk Asabar da Lahadi za a dinga zama. Wanda suke da kes na aure ko rashin fahimta su zo, ga mata su ba matarsa shawara, ga maza shi a ba shawara. In Allah ya sa an warware sai a je, ba sai an je kotu ko an je gaban 'yan sanda ba, su ma an hutar da su.
Ana muna godiya. Tambaya ta ƙarshe. Ana wani ne zai ya karɓi hayan mashin saboda yana ƙaunar malam, zai je har Kano gaida malam. Ya karɓe shi hayar akan 10,000. Akan hanyarsa ta zuwa Kano sai ya ga fasinjoji. Sai ya dinga a ci a ya ɗaukan jama'a yana ajewa har da ya samu ɗan wani kuɗi a cikin wannan sana'ar, ya je gaida malam ya dawo. To wai wannan kuɗin da ya wannan alaƙar da mashin a hanya, shin nasa ne ko na mai mashin ɗin ne?
Ya dangana ga sharaɗin da aka sa kafin a ɗau mashin ɗin. Idan mutum ya ce zan baka hayar mashin amma kai kaɗai za ka hau, zan baka hayar mashin amma ba za ka yi haya da shi ba, Zan baka hayan mashin, amma ga iya inda zaka, kakka wuce haka. An yi wannan sharaɗin, to bai kamata ya goyo ba, bai kamata ya haya da shi ba, bai kamata ya wuce gurin da za shi ba, saboda an sa a sharaɗi, almuslimuna ala shurutihim. Amma kawai ya ce ga mashin, kawo 10,000 ka tafi Kano, ka je ku gaisa da malam ka dawo. Ah, sai ga wani shi ma za shi ya gaisa da malam ɗin, ya ce hau baya, kawo 1,000, kai ma hau baya, kawo 1,000. Kafin ya je haɗa gomansa ko ya haɗa 20, in ya dawo ya ce ga mashin ɗinka, kuma malam ya ce yana gaishe ka, ya ma ma addu'a, tunda ba sharaɗi ba. Ka gani kenan. To Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, akwai malam ɗan tsokalo wata matsala ta zakar rake wanda yake mu galibi a nan ba a yi. Shi ne wani ke tambaya, to malam, ai haƙuri a tambayar ƙarshe wannan mai saboda ba kowar fatawa ce. Dan ni na san a fahimtar mu da muke kanta a nan ba ma zakar rake in ba zakar kuɗin rake ba. Amma ita kanta bai tsammanin muna mai da hankali a yi zakanta ba. Da haka ne suka ce mana ɗan ƙara bayani kan to ya za a yi zakanta ita.
To ni ma ba ca ne a yi zakar rake ba, amma ina nufin akwai wanda zaka ga gonarsa ta rake ta kai eka 100, eka 1000, ya busar da shi, ya niƙa shi, ga kuma kamfanin da ake mai da shi shuga. Kaga wannan ai babban arziki ne, ba irin ɗan wannan ɗan tirela ɗaya tirela biyu ba. Wannan shine wancan malamin da ya je Brazil suka yi mata tambaya a cikin littafinsa na Fiqhu Zaka, Dr. Yusuf Qardawi, a cikin littafinsa Fiqhu Zaka ya kawo waɗannan matsalolin, abubuwan da da su fetur ɗin nan, su gwal, su kananzir, da ga duk ba da ba abu su a cikin littafin fiqhu, amma ga su yanzu duk sun zama arziki. Da kaza ta akurki ake yi, yanzu sai ka ga mutum da kaza 100,000 tana masa kwai 100,000 kullum. Da ku kaza ba ta wuce ta akurki ba. Da haka malaman da ba su mai da hankali a kanta ba, saboda ba arziki ba ce, dan abu ne da ake na ci kawai, a dan kama biyu a kai kasuwa. Yau kuma sai ya zama ana yin kaza kaza. Kifi da bai fi idan ka shiga rafi ka kamo biyu ko uku a cikin sanhonka ba, yanzu sai ya zama kifi zaka ga wani yana sai da kifi duk wata, yana sai da kifi na miliyan 10 ko na miliyan 100. Kaga wannan ya zama mai babban mai kuɗi ta hanyar kifi, wanda da kuma babu wannan. To sababbin abubuwa da suke tasowa wanda da babu su a littattafan fiqihu, su ne malamai suke zama su yi musu ijtihadi. Sai su ce to idan abin nan ya zama arzikinka ne, shi ya zama babban arzikinka, zaka saƙa shi, ka matse shi, ka mai da shi shuga, a samu shugan nan ya zama tan kaza, to a cikin tan kaza ɗin nan ka fada kaza ya zama shine zakka. Da zuma ba a sata a cikin zakka, amma a cikin fiqh sunna ya kawo cewa wani zaka ga zuwa yake, ba wai ita zuma ce take yi ba, shi yake zuwa ya mata gurin da za ta taru. Sai kaga an fitar da lita kaza, drum drum ake na zuma. Kaga sai hadisi ya zo cewa a fitar da 1 bisa 10. To wasu abubuwan zaka ga da duk ba a sa su a cikin zakka saboda ba su kai kimar ai musu zakka ba, ko ba su kai yawan ai musu zakka ba. To amma muna ga noman da ake na rake a Najeriya har yanzu bai kai wannan kimar da za a ce ai masa zakka ba. So na farko ma, da a ce rakenku ya kai yawan da ya kai, da kaga kamfanin rake sun zo sun yawa a nan gurin, da yanzu an fara fidda shuga ɗan Najeriya. Ashe kaga shugan bai, raken bai kai wannan adadin da shi malam ya faɗa a wancan littafin ba. Na'am.
Wannan yankin ba mu da arzikin da yake ba mu kuɗi kamar rake, shi yasa aka yi wannan magana.
Yanzu misali ana iya samun miliyan 100 a rake? Mutum da yana iya samun miliyan 100 a rake. A zan dawo. A maganar rake zan dawo. Maganar rake za ta kawo ni ba gama wa'azi ba, sai mun gama maganar rake. A to kaga akwai buƙatar wannan fatawar ta rake mu dakata ta, sai na ƙara samun cikakken bayani akan nau'in raken. Na sake duba kuma fatoyin da malamai suka yi sababbin, akwai mustajiddat. Abin da ake kira mustajiddat, sababbin fatoyin da in ka buɗe Risala, Askari, Muktasar ba za ka gansu ba.
Sabon abu ne ya taso, malamai suka zuna a duniyance suka yi masa fatawa sabuwa. Da babu shi. Yanzu da akwai bankin mani, akwai bankin jini, akwai bankin nono. Amma da aka yi sai aka tambayi malamai, yanzu ana yin bankin mani. Idan sojoji za su tafi yaƙi a wasu ƙasashe, sai a ce to kowane soja a ɗebi maninsa a ajiye, in ya mutu a wajen yaƙi, maniyin sai a nemi wata sai a haɗa, sai ta haifi wani, sai a samu wani soja. Haka da ba wannan. Akwai bankin nono. Da can sai a ce to mace take da nono da yawa ta zo a tatsa a ajiye, wacce ta haifi ɗa ba nono sai a ɗauki wannan nonon a bata. Aka yi bankin jini, cewa to wani zai yi hatsari ya rasa jini, so da aka sai aka yi banki aka aje jini gashi nan kala kala da kowanne da O kaza, O plus, Y plus, da an aje. Idan aka zo wani ya hatsari ana buƙata, sai a zo a cike form, sai a ɗauki jinin sai a ƙara masa. Kun ga da wannan ai in ka duba tafanmu babu wannan hukunce hukuncen, tunda sabon abu ne ya zo. Tahaddusu lin nasu aqdiya bi qadari ma ahdathu min al-fujuri. Ana wa mutane hukunci gwargwado abin da suka haifar sabo ko abin da ya faru sabo. Yanzu wani abin sai a ce a yi masa zakka, sai jama'a su daina noma shi. Wani ko ba ce a yi masa zakka ba kuma sai a ci gaba da noma shi. To yanzu an bi wancan abin, sunan wancan abin shine zakka, to kaga ba zakka a garin gaba ɗaya. Misali, a hadisi gaba ɗaya abin da ya zo game da zakka huɗu ne: sha'ir, alkama, dabino da inibi. Saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba gero a yankinsa, ba dawa, ba masara. Saboda haka kwata kwata bai faɗe su hadisi ba. Amma malamai sai suka ga to da shi wake da shi gero da ita alkama ai layin su ɗaya ne, abinda waɗancan suke yi waɗannan ma suna yi. To tunda sun yi kama da su, sai aka ɗora musu hukunci irin nasu. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam lissafo waɗannan abubuwan cewa duk ai musu zakka ba, iya huɗu ya faɗa shi, saboda su ake da su a lokacin, a yankin da ake da su ake rayuwa: sha'ir, alkama, inibi, dabino. Duk hadisi su zaka yi ta ji. To da aka samu ci gaba sai kuma aka kawo wasu abubuwa da su kuma fuqaha'u suka ga sun kai 20, sun fito sababbi da babu su, sai suka yi musu hukunci na iri ɗaya da hukuncinsu da waɗancan. Saboda haka abin da ya kamata mu fahimta kenan. A insha Allahu za mu ƙara dubawa, za kuma a tura mun ta WhatsApp yadda ake gudanar da sana'ar da kuma irin yadda nau'in abubuwan yake da yadda ake gudanar da shi, sai mu ƙara bincike. In ya so sai a gafa ta wadda za, amma sai na zo na gani da ido na.
Ko wannan ma zai saka dawo.
Ko wannan ma ya sa in dawo. To, ashe kai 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 kai, haka kuke samun kuɗi a wannan. Lalle zan dawo, hakimi, zan dawo insha Allah. Eh, to hakimi, muna godiya, Allah saka da alheri. Da dama mu target din mu ƙarfe 1 ne, mu ma yanzu saura minti 2.
Malam, Allah ya saka da alheri. Sai dai farfesan ka zai ɗan yi ɗan lokaci ko na minti 1.
To, bismillah.
In yi minti 1, akwai wakilin mai girma ciyaman, wanda dama ciyaman ya kamata a ce ya zo wurin, da ya turo da ba shawara na musamman zai ɗauka ya kwance shi.
To.
Shi ma namu ɗan sa sako da zai shi fara minti 1.
To, bismillah.
Farfesa shi a yau yau. Bai minti 1. Tarihi. Tarihi. Tarihi karanta ya iya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ma misali sai magana mutum da. Sai sai zan fara ba.
Ba shi ne professor.
Kuma sun ce mu ne taliki akan maganar wa'azin da Sheikh Professor Amin Daurawa ba ƙaramin aiki ba ne. Domin idan za ka magana a gaban su Daurawa sai ka shirya. Musamman ma da yake ni ba malamin ba kan tarihi da karanta ba. Ni ɗalibin tarihi ne. Ban ma ba abin da sani, amma zan iya ɗaukar su kaɗan akan abubuwan da ya tattaro ga lafiya. Tun farkon karatunsa har zuwa ƙarshe ya gina mu akan abubuwa guda uku. Na farko, mu gane cewa ɗan adam yana gida guda uku. Na farko shi ne shi mahaifiyarsa. Na biyu, idan aka haife shi bayan wata 9, shi ne duniya. A duniya a nan ake aiki. Aiki kuma yana ginuwa ne akan ikilasi da imani. Duk aikin da kai idan ba ikilasi, kawai ya zama kawai shi ne.
Akwai hadisi da suke faɗa mana su malamai. Farko idan mutum ya mutu akwai mutane guda musu hisabi. Mutane uku na kuma, mutum na farko shi ne ya yi jihadi. Allah ya tambaye shi don ya kai jihadi ne ce don Allah ne. Allah ya ce ai kai ne domin a ce kai jarumi Muhammad. Ku jefa shi wuta. Na biyu, mutum ya yi karatu Alƙur'ani, ya watsa karatu. Allah ya tambaye shi a kan da ya karatu da shi, a'a na yi karatu ne akan domin ka. Allah ya ce a'a ka yi ne don a ce kai malami ne kuma an faɗa. Allah ya ce ku jefa shi wuta. Na uku shi wani tara dukiya, ya cire dukiyarsa don Allah, ya yi kuma amma a lahira Allah zai tambaye shi akan me ka cire dukiyarka, zai ce domin ka, domin neman yardan Allah. Ya ce a'a ka yi ne domin a ce kai ne arzikin Muhammad. Ku jefa shi wuta. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne akan abin da ya magana, wato komai za mu yi a cikin karatun mu yi shi domin Allah. Domin ba abin da ke rusa maka ba ɗaya yanzu irin wannan abubuwan dai domin wani ya yabe ka ko domin kana zaton cewa a'a wane kana neman hannunsa. Na uku wanda ya magana wani shi malamin a gurguje yana da muhimmancin gaske. Ya kawo magana kan magana aure, ya dinga nanata akan magana aure, akan magana aure. Fitintunan wa yanzu gaba ki ɗaya a duniyar musulunci ya ta'allaka ne akan rushewar gidajen mu. Gidajen mu ya rushe gaba ɗaya. Mutane suna haifan yara su watsa su a kan titi, bai san abin da suke ba. Ka tabbatar ɗan da ka haifa sai Allah ya tambaye ka ya ka tarbiyyantar da shi. Akwai wani yaro ko wani uba ya kai ƙara wajen sai na Umar akan yaron baya mishi biyayya. Sai na Umar ya kira yaron ya ce shi ya tambaye sai na Umar, shin ɗa yana da haƙƙi a kan ubansa? Ya ce yana da shi. Sai na Umar ya karanto masa abin da yaron jawabin da ya yi, kaga sai ya yi wa sai Umar na masa saboda lokacin da kan zuwa a hadisin da wani ɗaya ba ya nuna cewa kaga ya za a yi kace wannan yaro ya mutu biyayya. Sannan na uku, duk wani tuntunin yanzu da kun shi a duniyar musulunci da wannan da gan shi rikicin addini da rikicin banditry da Boko Haram ya ta'allaka ne akan yadda muka bar yaran mu. Ba ma gina su, mukan kawo cewa akwai wata sakafa ta fito ta gurɓata tarbiyyar yaran mu haka ne, amma me kai domin ka sani kai Allah zai tambaya akan haka. Sannan na uku, malam ya yi magana, duk magana da yake a gaba ɗaya ina magana kan ilimi. Dukkan mai mashi da yanzu karatu ya yi yawa, amma yasa gafala ta yawa? Me yasa? Ba lokacin da ake da karatu ya yi yawa, kowanne kafa za ka yi karatu, a rediyo ne, TV ne, ga wayoyi yanzu ko ina, amma kuma yanzu aka lalace me yasa? Har wannan abu ne ya kamata mutum mai kawo mu idan ka karɓi al'umman ma da ba karatun, amma akwai riko da karatun, akwai girmama karatun. Amma yanzu ga karatu, yadda haka Qur'ani ya zama sauƙi, yara ƙasa da Qur'ani, za a yi karatu, za a yi ilimi, amma ga baki ɗaya tarbiyyar mu da lalacewa. Haka wani abu ne da ya kamata mu lura shi mu gani, saboda wannan abu ne da shi malamin shari'a mu domin shi ilimi, shi karatu, duk abin da malam ya faɗa tun da farkon shi ya karantar da mu ya yi ne akan muhimmancin ilimi da karatu ilimi. Ba a gina al'umma sai da ilimi. Duniyar musulunci tun da ta taso akan ilimi aka gina ta, akan ilimi. Musulunci ya kawo mana ne, malamai suka kawo mana, masu jihadi suka ɗauko suka kawo mana har musulunci nan ko su suka watsa shi a duniya da ya ƙarfi. To amma yanzu idan muka kalli inda duniyar musulunci take, ba wai ƙasar kaɗai ba, don wannan wani abu ne da yake yaƙan duniyar musulunci gaba ɗaya. Hatta ana kallon wani magana.
Na da sanar da
Idan ka kallo yanzu inda duniyar musulunci, musulunci ba a sa ba da musulmai, me yasa muka yi rauni? Ya kamata mutum mai kawo mu yadda muka yi rauni har yakan ce mukan ce mu ma mun kuma ainihin kallukan farauta, kowa kuma yake yana makewa, kowa mu ake yi, har ana so sai abin da aka yi mana cewa wane ne musulmi, sannan mu za mu shi musulmi. Sannan abu na ƙarshe da ke sun kawo yadda aka so aka haddasa gaba tsakaninmu da shugabanninmu da malamanmu.
Wannan ba ƙaramin tashin hankali ne. Da mun taso mutane suna girmama malamansu, muna girmama shugabanni, amma yanzu mun kai lokaci da yake a hankali yanzu ko malam Sheikh Daurawa ne yanzu ya tsaya takara za a zaɓe shi, ka ba za a yi wata nisa kuma ana zaɓe sa. Me kawo ka? Ba malami ne, a'a, kawai abu ne da yake kowa an riga an kawo da wannan fitina. Mun kasance cewa kowane mutum ba wani mutum da shi, ba wani da yake da amana, ba wani da za mu yi da shi, ba wani da za a yi ƙoƙari a ce an wakilta shi da ya jagoranci al'umma. Sai an haɗa su fitina babu. Duk shi ɗan adam yanzu ka aikata alheri guda ɗaya, ranar da kai kuskure guda ɗaya shi zai riƙe, shi kuma zai faɗa, shi zai dinga yaɗawa, za a dinga yaɗawa kai ba ku yi ba ne wannan abin da ya aikata. To shi kuma zato kullum ba abin da za ka sa inda fitina. Shi sa malam ya karanta da mu a wani karatun nashi da ni wannan ayat da ke cikin sura istabu kasiran min zanni inna ba'da zan ism wala tajassus. To kaga ai mu a zato muke zuwa ɗaya, ba ka ta alheri ba, a'a, kullum a zaton sharri muke. Sannan na uku na ƙarshe ba na san ya kuɗi yanzu.
Uku sau uku ne.
Babban fitina da sa yau ita ce rashin sana'a. Lokaci ne yanzu wani na faɗan cewa ana samun miliyan 100 a noman rake. Mu mun taso a nan garin, idan ka ɗauka daga 80s, 70s, 80s, gida nawa suke da kwano? Gida nawa suke da kwano? Wai gida nawa ba su motoci? Ni na san har ka je primary, har ka je secondary, motoci ko da ni. Ba ma karin mota, in ban da hakimi ne ke karin mota. Amma yanzu don Allah da kuma idan ka ba mutane ɗimbin arzikin da Allah ya ba mu yanzu, riguna da riguna sai mutum ya je ya hanyar riga ya zuwa. Amma yanzu ga ɗimbin arziki, amma talauci yawa mutane yawa. Talauci yawa mutane yawa zuciya. Kullum mutane suna kira da talauci, babu, babu, babu. Akwai wani abu da ya kamata mu bincika kawunan, because ba za ka taɓa haɗa yadda mutane suka samu samuwa yanzu haɗa hijab ba. Noma da ake yi, mutane su yawa ake noma, ba a masara, buhu ɗumi yau za a noma, mutane su noma abin da su. To amma duk wani abubuwa da yake zamani da abubuwa suka faru da shi ne ya kamata mu kalli kanmu mu ga me ya kawo mana rauni, me ya kawo mana wannan fitintun su yake ciki, me ya kawo mana wannan harkar tsaron yake ciki. Duk wani abu ne da za mu yi maganinsa idan mu yi ƙoƙari a mun kalli kawunan mu dukkan mu, ba mu ce da kowa ba, hatta ni kaina, dukkan mu kalli kawunan mu, yadda gidajen mu yake, yadda ɗaiɗaiku yake, yadda iyalan mu suke, za mu iya ganin inda muke da matsaloli kuma za mu iya gyara. Don babban matsala ce nan ka kasa gane cewa kana da matsala. Ina fata mana zai haƙuri da ni ɗalibin tarihi ne malam da ba addini karanta ba. Wai sa abin da faɗa nan daga wajen ku ne sai kuma wajen kasa wannan na ga muku da yaro na ne, eh, amma yanzu ya fi ƙarfi na. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna Allah saka wa malam da alheri, muna fata abubuwan da ya mana tambihi za mu yi aiki da shi, za mu amfani da shi. Allah ya sa mashakin mizaninsa. Muna fata da alherin da Allah ya alƙawarin wanda ya halarci wajen wa'azi, Allah ya sa Allah ya sa mu ga Allah kuma ya tsarkake mana zukatan mu. Allah ya sa duk abin da za mu yi a duniya mu yi ne domin neman yarda Allah. Kar ka yarda kai abu, wallahi in ba kai ba domin yardar Allah ba, ba ka da komai a duniya. Kaga ka yi hasara rayuwa nan da cewa gida ba shi wani amfani. Muna fata kuma Allah ya sa ƙara kula da zumunci da ƙauna da tsakaninmu gaba ɗayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Ai kai kaga maɗalibta, kai malamin tarihi ba malamin tarihi. Ne wa kana so ko ba da sasu ne ga mutum a kai bai bai. To, sai Allah ya saka da alheri. A yanzu a gurguje wakilin ciyaman, Allah ya sa ku zo ya sa mana sabon ciyaman, kai ma minti ɗaya. Ma ba irin minti ɗayan farfesa.
أعوذ بالله، بسم الله، Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
So muke dai kan mu wuce 1:30, da ɗaya ne target.
Mu kam da malam sai da Aisha 2:30 muka targetin a tashi.
Yawwa.
Cin abinci a ce ɗaya ɗan wani abu.
Yawwa, to yanzu mu takaita sosai.
Ya yi ƙoƙarin da ya halarci wannan taro mai albarka cikin ƙadarawa Allah da iko.